Assalamu alaikum, ni sunana Aisha, daga ƙasar Nijar na fito. Kuma ni drama nake yi, wato ina yin fim ne, amma mafi yawancin filmomi da nake yi ba wai ina yi bane saboda shaƙatawa. Ina yi ne bisa kan documentary, wato kamar ina ba da tarihin mutane ne wanda suke da matsala, kamar mata masu rauni a cikin community ɗinmu. Wannan shine fim ɗina na ƙarshe da na yi, wato shine wanda ake kira Iccen da Baya da 'Ya'ya. Yana magana ne akan mata wanda idan suka yi aure, bayan wata 9 idan ba su haihu ba, me ke faruwa? Kaka ne society take kallon wa'annan matan, wani irin matsaloli ne suke fuskanta a bisa kan wannan matsayi. Saboda haka ne ina tsammanin shine yasa ma ɗaya daga cikin abubuwan da yasa aka zaɓe ni na zo cikin wannan program in YALI. Mu 10 ne 'yan ƙasar Nijar, kuma mun zo daga ɓangare daban-daban. Akwai masu aiki da gwamnati, akwai wanda suke harkar intanet, akwai masu aiki da wanda ake kira ONG da dama dai wanda muka zo haka. Ni kuma na yi karatu ne a college in Wagner College a New York. To akwai abubuwa da dama da suka burge ni a wannan program, shine musamman maganin kakan da mutane masu rauni kamar guragu da makahi, irin mahimmancin da ake basu a ƙasar wannan. Saboda mu musamman ma nan da muka zo, wanda ya ɗauke baya gani, wanda ya zo wanda zai jagorancin lakwal mu. Na ji daɗi sosai da ganin cewa waɗannan mutanen su ma suna da mahimmanci a ƙasar wannan, shine abin da ya burge ni. Amma akwai abubuwa da dama idan na zo na yi magana a Afirka, sai a ga kawai da dama kamar gaba ɗaya al'adunmu iri guda ne, tarbiyoyinmu iri guda ne, alhali mu kuma mun zo daga ƙasashe daban-daban ne. Ko da ma musulmi muke mafi yawancin mu, sai in na ɗauki kamar ƙasa Senegal da ƙasar mu, duka ana ganin musulmi muke kuma 'yan Afirka ne, amma kuma ai muna da bambanci tsakanin culture ɗinmu. Wannan yana da al'adu daban, wannan yana da tabiyoyi daban. Saboda haka ne ga irin abubuwan da na gani a wannan guraren, kuma na gamu da mutane da dama, 'yan Afirka da dama. Na ji daɗin ganin cewa lalle Afirka tana da abin da za ta ba Amurka, ba wai lalle mun zo bane karɓa mu ma. Saboda ni a ƙasar mu akwai wani yanzu haka gwada shi, ya yi wani application ne wanda ya ba ƙasar Amurka kyauta don ganin cewa an saka shi a cikin lakwal-lakwal, an koya ma yara yadda ake mathematics. Kenan na ji daɗi sosai ganin cewa ƙasa ta Niger tana da abin da za ta ba Amurka ita ma, ba wai ta zo bane karɓa. Mu ma muna da mutane masu ilimi wanda su zo su shiga cikin irin abubuwan da ake yi, kuma mu ma mu ba da hannunmu don ganin cewa an gina ƙasar Amurka kamar yadda suke ganin za su gina ƙasashenmu. Saboda haka ne na ji daɗi sosai ganin cewa na zo cikin wannan program ɗin. Na gode.